بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A daidai wannan lokaci,
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah yau muna 14 ga watan Zulkida, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 6 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Insha Allahu, kamar dai yadda aka saba a wannan zama na Umsiyatul Mahabba ko Umsiyatul Ahbab ko Umsiyatul Ahibba, wanda ake nishadantar da zuciyar masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da manya-manyan fitattun shehunai, Sheikh Muhammadu Nasir, Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa, Sheikh Abul Fatih Assani Attijani, da kuma ni, wadda mukan zauna domin mu rayar da zukatan 'yan uwa akan wato wasu kalamai na soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ba mu manta ba, a zama da ya gabata mun yi babban bako Dr. Hamza, wanda aka ja akalan maudu'in zuwa ga wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wanda kuma maudu'in yau insha Allahu za ta dubi wato wasu ɓangarori na yaban da manya-manyan masana a duniya suka yi shiga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tun daga waɗanda musulmai ne da wanda ma ba musulmai ba.
illa rahmatan
Kamar yadda muka sani, Annabi sunansa a gurin waɗanda ya tashi a cikinsu, wanda suka kafirce da shi, as-sadiqul amin. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso yana matashi, alifan nuska wal ibadata wal khalwata tiflan wa hakaza nujaba'u. Tun yana ƙarami ya taso da wasu irin halaye masu ban mamaki. Shi yasa lokacin da aka turo Annabi Muhammadu, lokacin ne aka fara samun mada a ƙaryata Annabi. Amma kafin a turo manzon Allah, babu wanda ya taɓa cewa Annabi maƙaryaci. Shi yasa Allah ya ce: innahum la yukazzibunak walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. Su ba kai suke ƙaryatawa, sun san kai ba maƙaryaci ba ne. Su ɗin nan suna ƙaryata ayoyin Allah ne da abubuwan da ka zo da shi, wanda ba su san da wannan abun ba. To a taƙaice, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin yabo ne, abin girmamawa ne a gurin dukkanin wani mutum na duniya mai mutunci. To ya san Annabi sallallahu alaihi wasallama mausufin bi sifatil mahamidi wal makarim sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda insha Allah yau ni ne mudir na wannan jalasa, zan mika abin magana zuwa ga Sheikh Muhammadu Nasir domin ya buɗe mana wannan zama da wato abin da za mu saurara. Akramakallahu, falta tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A daidai wannan lokaci yau na karatunmu na umsiya na huɗu kenan ko?
Na biyar.
Na biyar. Wato cikin yammaci da muke yi cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam da wato faɗin fada'il na Annabi wanda ba sa karewa, wanda ɗaya daga cikin masana Annabi sallallahu Maulan Shehu Ibrahim yana cewa: wa ta'dadu ayil Mustafa laysa nafi'an wa laysa ushairul ushri ma fi sahaifi. Idan za a zo a yi ta ƙididdiga a ce Annabi shine kaza, Annabi yana da falala kaza, Annabi yana da kaza, to wannan abin kawai za a yi ta yi ne, bara a samo in dai wai damuwar mutum kirge ne ba zai amfanar ba, domin wa man za yi kilul bahar wal bahra musbidu.
Man za yukilu Ramla fi arasatiha.
Wane ne mutum? Wane mutum? Ba wanda ya isa ya zo ya auna turbaya ko ya ce zai auna kogi a lokacin da take tashin kumfa. To manzo Allah sallama darajojinsa da falalolinsa ba sa karewa. Kuma da a ce kullum za a yi ta faɗa, yau harshe ne a ba wa mutum harshe 70,000, kowane ɗan adam a bashi, kowane harshen kuma a ba sa yare 70,000, kowane yaren kuma ya ta murya 70,000, su taru suna faɗin haƙiƙanin Muhammadiya, ba su faɗi komai a cikin haƙiƙanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alal haƙiƙa, Kamar yadda Sheikh Imam Junaid ya gabatar, ga kuma Sheikh Abdul Fatih Assani Attijani, wanda za mu gabatar da wannan karatu a yau insha Allahu cikin nishaɗi a cikin hadaran shugaba sallallahu alaihi wasallam. To abu ne wanda babi ne mai faɗi aka buɗe shi, shine babin yanda aka samu masu yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato tun daga cikin musulunci har zuwa wajen musulunci. Wannan babi babi ne wanda a duniya babu wani babi mai girmansa, domin musulunci karankata kaf ɗinta yaban Annabi Muhammadu ne. Farkon mai yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah maɗaukakin sarki, kuma duk wani mai yabo idan ya ƙare zai bar wa Allah wannan fagen, Allah ya ci gaba da fagensa. Kamar yadda Allah shine farkon wanda yake salati wa annabi, kuma shine zai ci gaba da salati wa annabi har yau. Kowace harshe idan ta ji ta yabi annabi, ba wannan harshen ba ne ke ban manzan Allah, Allah ne yake yaban annabi da haƙiƙanin yabo. Amma duk wani yaban da mutum zai sai dai ya kwaikwayi abin da Allah subhanahu wataala zai faɗi. Misali, idan muka ce za mu kawo Allah subhanahu wataala da irin yaban da yake wa annabi Muhammadu, ya kai ga yabo da kowane irin siga Allah yana masa, kowace irin siga Allah yana yi wa annabi Muhammadu. Akwai yabo wanda zaka ga yabo ne na gwadawa, akwai yabo wanda zaka ga yabo ne na azizaitawa, akwai yabo wanda zaka ga yabo ne na kambamawa, akwai yabo wanda zaka ga ana yabo ne na dangi da ayyuka duka. Allah sai ya tare wannan. Maulana Ibrahim yana faɗi, yana nakalto baitin wani daga cikin mawaka, yana cewa ya wanda ke cewa yabon Annabi sallallahu cewa a baitin nan da yake kawa wanda yake sananne kullum muna yawan karantawa, wanda yana faɗi akan cewa kai da Allah subhanahu wataala ya ce ya yabe ka ya Mustafa min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tuftah lahu al aghlaq ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al khallaq.
Ne mutum.
Ya kai annabi wanda tun kafin Allah ya halicci Annabi Adamu Allah ya kare wa annabi girma, duk girman da Allah zai manzo Allah ya kare masa kafin halitta. To wai yau kuma wani ne wanda aka halicce shi bayan an gama komai ya isa ya zo ce ya nufi yaban manzon Allah, bayan Allah da ya tashi yaban dunkule bayi wa innaka la'ala khuluqin azim, ya ce wallahi kana kan wani hali ne mai girma ya rasulullahi. Allah bai buɗe ba, Allah sai ya bassa a rufe, kamar yadda ya faɗi fa auha ila abdihi ma auha, an yi mai wahayi iya abin da aka yi, ba bayani me aka yi, baka sani ba, baka sani ba, ba abin da mutum ya sai sani, bai shiga bai fita ba a cikin wannan jawabi. To anan idan muka duba yabo na farko shine yabon da hadara take wa manzon Allah, kamar yadda mun duba Allah da kansa ya ga dama yakan yabi kanshi ya ce alhamdulillah. Akwai hamdul zati lizzati, akwai hamdul zati lil abdi. To in ka duba hamdul zati lil abdi ta tattaru ne akan Annabi Muhammad kawai. Duk wani yabo da Allah zai yi ma wani halitta, to wannan yabon asalin yabon yakan koma ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa da mu ga Allah subhanahu wataala in ya tashi yabo yakan yabi Annabi Muhammadu a dunkule da irin zirin halittansa, ya ce Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi dhujaja الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Idan Allah ya so ya bi annabi sallama, gida na annabi sallama, sai ka ji Allah yana yabo li ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Wannan ana yaban dangin annabi Quraishawa kenan. Idan gari ne ma na annabi, sai ka Allah ce la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillun bi hadha albalad wa walidin wa ma walad. Allah yana yabo ne na garin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ya so sai kuma ya koma yabo na shakalin annabi Muhammadu, sai ka Allah ce zumirratin fastawa, wani irin kyakkyawa ne wanda ya daidaita cikin halitta. Da aka ga Allah yana bayani irin sifa na manzan Allah zirinta Qur'ani. In ya so yayi fakki, sai ka ji Allah yana yabon harshen manzan Allah, ma yantiqu anil hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Zaka ji Allah yana yabo ga irin ƙirjin manzan Allah, alam nashrah laka sadrak. Zaka ji na yabon bayan manzan Allah, wa wada'na anka wizraka alladhi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Zaka ji dukkanin yabo Allah ya kare wa annabi Muhammadu, ya koma yaban matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun.
Ya koma yaban 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ji na cewa innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Ya koma yaban sahabban manzon Allah Muhammadur Rasulullah, walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Kai a ƙarshe babban yabo shine da Allah ya ce wa Annabi Muhammadu Muhammadu, domin duk wani yabo ya ƙare a sunan manzon Allah, kuma wannan suna din ta ɗauke dukkanin wani yabo. Kowane irin yabo da za a faɗa bai kai ya sunan manzon Allah ba. Shi yasa lokacin da Ummu Jamil ta zo take zagin manzon Allah, take ce muzammaman abaina wa dinahu qalaina, manzon Allah ya ce ajaban, ku duba abin mamaki yadda Allah yake tattare ni.
Min Quraish.
Eh, ku duba yadda Allah sammuna ni muzammaman wa ana Muhammadan. Yace suna ce wai ni ne muzammamu bayan ni ne Muhammadu, suna ce suna aibata abin zargi, ni kuma ni ne abin yabo, sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe Allah ya umarni dukkanin halitta, kamar yadda Allah ya kira duk halitta su zo su yi ta salati wa Annabi. To shi kanshi salatin nan ba wani abu ne face yabo ne, yabo ne abin da ke kumshe da shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Dukkanin salatin da ka ɗauko dai abin da ake so shine yabo da ƙarin girmamawa da ƙarin yarda, domin shi sunan shi kawai yabo ne. Shi yasa Allah ya dinga maimaita sunan har waje huɗu, ya kawo ma kana Muhammad ala Muhammad bima nuzzila ala Muhammadin Muhammadur Rasulullah. Wannan ya zo waje huɗu a Qur'ani. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa ukarriru taslimar rasuli talazzuza, idan ina yawan maimaitawa jin daɗi nake. To abin da Allah ya kira, kamar da ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, haka yayi kiran mu wajen kuma girmama Annabi da kangama shi a aya mai kyau. Allah ke gaya mana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ya ce ku yi imani, ku kambama Annabi, ku daraja manzon Allah. At-ta'ziru shine bi ma'ana at-ta'ziz, a girmama shi, a azizita shi, a zuzuta shi, a kambama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ga anan dan tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh Nasir yana magana kaman kar ya tsaya, saboda ya ɗauko wani abu wanda shi kansa ya san abun bayi da iyaka. Ka ɗauko yaban da Allah ya yi ma Annabi a cikin Alkur'ani. To kaga wannan kuma abu ne wanda idan an shiga cikinsa za a ga gaba ɗaya ma Ƙur'ani yaban Annabi ne gaba ɗaya. Ƙur'ani kashi uku ne gaba ɗaya, kamar yadda wasu suka faɗa, suka ce shi yasa aka ce Suratul Ikhlas take ɗauke da sulisin Alƙur'ani, sabila da wato ta ɗauki ɓangaren da ya shafi tauhidi. To Alƙur'ani kashi uku ne: na farko tauhidi, na biyu nubuwat, na uku kuma kambama Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin tauhidi a nan da a san al'asma'u wa sifat na Ubangiji. A cikin kuma nubuwa a nan da a san shari'a da abin da ya shafi abin da annabawa suka zo da shi a risalar samawiyya. Sannan kuma a cikin abin da ya shafi kambama Annabi, a nan ne kuma wato abin da aka ware na musamman domin a bayyana girman Annabi da darajan Annabi da matsayin manzon Allah da kuma fifikonsa akan dukkanin annabawa. Ta'alikin da ɗan yi wa maganar Sheikh Nasir shine Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu da zai fassara wannan ayan na tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau sha Allahu ma qatala alladhina, har zuwa ƙarshen wannan aya. Da Abdullahi ibn Abbas ya zo ya ce to tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, ma'ana wasu sun fi wasu, kamar yadda dama ma'alum kowa ya sani. Minhum man kallama Allah, a cikin su akwai wane Annabi Musa yayi magana da Allah, sai Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat. Abdullahi ibn Abbas ya ce ba'dahum anan ana nufin Annabi ne shi kaɗansa, shine ba'dahum ɗin, kamar yadda aka ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa, to Annabi shi kaɗansa shine ba'dahum ɗin.
Kamar a wani aya am yahsuduna nasa wannan annasa ɗin manzon Allah ne shi kaɗai.
am yasuduna nasa ala ma atahum Allah min fadlihi. Manzon Allah ne shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam. To zan mayar da abin magana zuwa ga gwarzon faida, a Asadul Faida, Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani, domin ya ci gaba. Amma ina roƙon wani alfarma a gurin Sheikh, da yadda Sheikh Nasir ya ɗauko mana bayani akan sunan.
Muhammadu ɗin nan da Ahmadu ɗin nan, in ko za a faɗa mana wani abu dangane da.
To akaran kalla, yanzu barin sako abin da na zo da shi kafin nan sai Kafin ansa tambayan ka.
Ka amsa tambaya na? Shikenan.
Eh, ala ayyi halin ka san bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa ala a sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam da suke faɗa dama baharun ne la yudraku kulluhu wa la yutraku kulluhu, ko a ce baharun ne la sahila lahu, ta ko ina ka zo gaba ne kuma zaka iya sha. Kamar yadda shi Yusuf Nabahani yake faɗa, yake cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wal madihuna, wato annabi baharun ne, wal madihuna dila'u, wato su kuma masu yabo kaman guga ne, kowa da gugansa yana zuwa ne ya kamfata ya kamfata, yayin da ke cewa ko falakal hamdu ya Muhammadu ya Ahmadu min kulli hamidin hasana fa iza lam akun bi madhika hassanan fa hazi qasidati hasana'u.
sallallahu
Idan ban zamanto hassanin ka ba, to amma qasidata tana da kyau. To kuma shi kansa Maulana Shubran radiyallahu ta'ala anhu yana da maganganu wanda yake gwada wato asbaqiyya na sha'irai a cikin yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma da hadara ta tumbatsa sai Maulana Shubran radiyallahu ta'ala anhu sai ke cewa inni la fi ghiratin mimman yarumu Muhammada qabla sibaqihim trizal quruni li Ahmada.
walakinnani jallaitu wa qad niltu
Kafin a yi tsere ma.
Eh, kafin ai tsere ma sun samu ni na isa a wajen yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni abinda zan yi tabarruki da shi a wannan umsiya mai albarka wasu baituka ne na Shehu Yusuf Nabahani, wanda ko da ban fassara su duka ba, na fassara wasu kaɗan daga ciki, domin daga irin wato mishkatin waɗannan bayin Allah ake ɗebowa. Kowa ya san ƙadamin sarasihi a cikin yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin baitin sannan ko abiyatun nasa ma'arufai wanda yake cewa sallu alaihi wa sallimu taslima. Yana faɗa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da aka ramka Allah ka faɗa da abubuwan da Shehu Muhammad Nasir ya faɗa, sai na gansu ƙarara a cikin waɗannan baitukan. Huwa safwatur rahmani khiratu khalqihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine zababben zababbu a cikin bayan Allah, khiratu khalqihi, duk cikin halittun Allah babu wanda ya kai annabi alkhairi zabuwa. Fi ulwihi, a sama in ka duba babu irin annabi, fi sufulihi, a ƙasa babu irin manzo Allah, fi ufqihi, abinda ba sama ba ba ƙasa ba kamar nan, to a tata abinda yake tsakanin sama da ƙasa, to babu irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan yace fi ardihi, in ka zo dandamalin ƙasan babu irin manzo Allah, tunda anan Allah ya koshi. Sai yace to kuma fi gharbihi, fi sharqihi, haka abin da ya shafi gabar da yamma, kudu da arewa, ba za ka samu irin manzo Allah ba. To shawarar da shi Yusuf Nabahani ya bamu sai ya ce azimhu juhudaka lan takuna maluma. Ka girmama annabi iya girmamawa, amma fa lan takuna maluma, ba za ka taba zama abin zargi ba. Me yasa ba za ka zama abin zargi ba? Me yasa ba za ka zama abin zargi ba? Saboda ya faɗa cewan a kamar yadda ka sani malaman mu suna faɗa, kamar yadda al-Imam al-Busairi ya kawo cikin burdarsa, yana magana akan girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kambama shi da ɗaukaka lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake faɗa cewan da amad da athun nasara fi nabiyihimu wa hukum bima shi'ta madahan fihi wahtakimi fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Duk abin da kiristoci suka gaya wa Annabi Isa cewa Annabi Isa dan Allah ne, Annabi Isa Allah ne, kai karka gaya wa manzo Allah haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah bane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan Allah bane. To amma in baka gaya wa manzo Allah haka ba, dukkan abin da ka sani na girma wanda ya dace da mukamin sa, to ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma na girman nan wanda ya dace da mukamin sa, ba da ya dace da mukamin ka ba. Saboda akwai abin da zaka faɗa wanda ya dace ne da mukami na da mukamin ka, in ka faɗa min zan ji ma yabo na kai. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mukamin sa ba haka bane. Zinul qawla, zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaizu. In ka tashi yaban annabi zaka yi fa, amma ka ce zinil qawla, to ka a'auna kalmominka. Yawa, in hawalta mada Muhammadin, in kana son ka bi manzo Allah, domin me? Fa fi kulli qaulin, a duk wani magana da zaka yi akan manzo Allah akwai mustahilun, abinda mustahili ne ba za ka iya ga annabi ba, wa jaizu, akwai abinda yake jaizi ne. Sai yasa idan mun duba alaka da take tsakanin Rabbu da Abdu, Allah a mazaunin sa na Rabbu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a mazaunin sa na Abdullahi, shi kuma sayyidul ibadi, zaka ga Allah in yana gaya wa manzo Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu taqillah, Ya kai wannan babban annabi, ka ji tsoron Allah. To amma da ni da kai zan zo in ce ya annabi ka ji tsoron Allah, suna na arni lokacin na fita a musulunci, saboda a gurin Allah ne yake abudu, ni kuma a guri na sayyidul ibadi ne sallallahu alaihi wasallam, shugaba ne, ban kai ne mu'amala da shi a haka ba. Za mu ga Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani, yana cewa a ayan nan inna Allah ya muru bil adl, Allah yana umartar mu da ayi adalci, ayi adalci. To amma zaka ga wani ya zo ya gaya wa manzo Allah ya ce i'dil, wannan da i'dil din ya zama na Allah ya cire, an fitar da shi a musulunci. Wani yana cewa manzo Allah kalman sahibu aboki, aka filla kansa. Gashi Allah yana gaya annabi alqur'ani ma dalla sahibukum wa ma gawa. To ashe yanda Allah yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban da yanda mu za mu yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban, saboda shi Allah sunansa Rabbu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ubangijin annabi Muhammadu. Mu kuma sunanmu abidu Muhammadin, bayi ne a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu kai yaya ba. Ana Abdul li sayyidil anbiya'i wa wala'i lahu alqadim wala'i, ni ana Abdul li sayyidil anbiya'i, ni bawan annabi Muhammadu ne. To amma dai kar mu tafi mu bar kura, wani zai ce a kun jaye sun ce su bayi ne, ku ba bayan Allah ba. A hutar da kanka dan uwa, ai akwai bayi wanda ake kira wannan shugaban wane ne, wannan kaza kaza, sai ya ce wannan bawan wane ne. To mu ta wannan ɓangaren duk mu bayin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai lokacin da ya zamanto hasadas sama'ul arda munzu wiladati asafan alaihi fa ukrimat bi wafadati. Sama sai aka shiga gasa tsakanin sama da ƙasa. Sama hasada sai ya kama ta, ta ce yanzu ƙasa tun da aka haifi annabi ta samu irin wannan daraja da ɗaukaka, sama sai ta shiga cikin kunci. To shikenan ita ma bayan ta shiga wannan kuncin sai kuma Allah ya yi mata bishara ya ce to ke ma sama ki shirya. Aka yi a lokacin ne sama ta aka rangada mata gudar annabi zai zo cikinta. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Innahu huwas samiul basir, Allah mai ji ne mai gani, ko kuma innahu huwas samiul basir, annabi mai ji ne mai gani, duka ya ɗauka. To wannan shine yace fatasawa ta ba'ada surabi su'adati, sai ya zamana da sama da ƙasa sun yi daidai bayan manzon Allah yayi Isra'i da Mi'raji, kuma sama ta ɗaukaka da manzon Allah. Subhana man asra bihi ta'zima sallu alaihi wasallimu taslima, tsarki ya tabbata wanda ya tafiyar dare da bawansa dan girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga ƙarshe yana magana sai ya ɗauko baitin nan dai da yake haɗa tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabawa, yake cewa al'anbiya'u jami'uhum ahya'u, annabawa dukkan su rayayyu ne. Da nake kallon wani Sheikh Al-Khamis, wani malamin bawabi, sai ya ce in an ce annabawa rayayyu ne, ya ce alhayatul barzakhiyya ɗin nan ba wata miza ba ne a gurin annabawa. Yanda har ya kawo sunan Michael Hart, ya ce shi ma yana raye, ba wani daraja ba ne. Ya ce kakana da mamana da suka rasu da Michael Hart da Fir'auna da waye dukkansu su ma rayayyu ne a barzakh.
Sai ya daidaita su da annabi,
sai ya daidaita su da saboda shakawa. To kaga amma in ya gane tunda a nan duniya ma in an ce tilkar rasul kama ayat da aka ji yanzu faddalna ba'dahum ala ba'din a tsakanin annabawa, to ya tsakanin mutane su ma mutane ba'dakum ala ba'din. To kaga a can a hayatul barzakhiyya labudda ya zama na in rayuwansu a nan da namu ba iri ɗaya ba ne, a can ya zama na rayuwansu da namu a hayatul barzakh din ba iri ɗaya ba ne. To ka gani, to al'anbiya'u jami'uhum ahya'u, duk annabawa rayayyu ne. Lamma atal baital muqaddasa ja'u, lokacin da manzo Allah ya zo albaitul maqdis dukkan annabawa suka zo. To daga nan zamu gane rayuwar annabawa ba irin nan ba ne, saboda yanzu ba yanda za a ce na mutu sai ka ganna a unguwanku kuma ina sallah, duk watsewa za ku yi. Amma manzo Allah da ya zo albaitul maqdis, tun da guri ne na duniya, alamin duniya ne, sai annabawa suka zo. Ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu kulluhum ma'muma sallu alaihi wasallam taslima.
Allah wannan ba zallan baiti ba ne, hadisi ne.
Hadisi ne, hadisi cikin Muslim, hadisin cikin sauran sunan da sauran su zama sanidu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. A Sheikh Abdul Fati ya gangaro mana cikin al-Imam al-Busiri, ya shayar da mu Imam Annabahani.
Nabahani.
Busiri yakan sabila da gaba ɗayansu kududdufi ne na sha'iriyyan Busiri da Shekul Islam. To alhamdulillah rabbil alamin.
Waɗannan kalamai da Sheikh Abul Fatih ya yi wasu nau'o'i ne daga cikin baitocin Albusiri da yake faɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama da fifikon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan ɗan ƙara da wani abu daidai mu koma zuwa ga Sheikh Nasir, kamar yadda wato maudu'in tana duba ne zuwa ga yaban da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kaman a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai fitattun almadihun wanda suka yi wa manzon Allah baitoci.
Gaskiya ne.
Kaga ala ra'sihim wa Hassan ibn Sabit Hassan ibn Sabit ɗaya ne daga cikin gwarazan manzon Allah wanda Annabi ya ce masa ayyadaka Allahu bi ruhil qudsi.
radiyallahu anhu.
Sananne ne kissansa da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinjina masa lokacin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamun izini na mayar da martani akan maganganun da mushrikai suke yi a kanka. Annabi sai ya ce atahjuhum wa ana fihim, da ka zambace su kuma ni ɗaya ne daga cikin Quraishi.
Sallallahu alaihi
Sai ya ce la'asullannaka minhum, dan tsame ka in cire ka a cikin su kamar yadda ake cire gashi a cikin kulle.
La ilaha illallah.
Sai manzon Allah ya ce to izhab wa ayyadaka Allahu bi ruhil quds, je ka Allah ya karfafe ka da mala'ika Jibril. Shine fa yayi baitocin nan masu tsawo wanda yake mayar da raddi wa mushrikai, musamman a cikin su lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba, wanda baitocin sun fara da wannan wa qala Allahu qad arsalta abdan yaqulu al-haqqa in nafa al-bala'u shahidtu bihi faqumu saddiquhu faqultum la naqumu wa la nasha'u wa qala Allahu qad sayyarta jundan هم الأنصار عردتها اللقاء لنا في كل يوم من معد سباب أو قتال أو هجاء, har zuwa wajen da yake ce ala ablik aba sufiyana anni, a isar ma Abu Sufiyana ga saƙona mugalgalatan, saƙon gaggawa, faqad bari hal khafa'u, abinda ake ɓoyewa ya fito fili, bi anna siyufana tarakatka abdan wa abdul ɗari sadatu hal ima'u hajauta Muhammadan fa hajabtu anhu. Annabi zaka taba, to ni gani na amsa zan kare Annabi. Wa inda Allahi fi dhakal jaza'u, Allah shine zai bani sakamako a wannan kara Annabi da zan yi. Atahajuhu wa lasta lahu bi kuf'in, zaka taba Annabi, Annabi tsaranka ne? Kai ba tsaranka bane. Fa sharrukuma li khairikum alfida'u.
Sallallahu alaihi.
Hajauta mubarakan, ka taba mai albarka, barran nagartacce, hanifan, mutumin kirki, aminallahi, wanda yake amintaccen Allah, shi matuhul wafa'u, wanda ɗabi'ansa ne cika alkawari, wanda wannan Hassanu ibn Sabit shine shugaban masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
barran,
Wanda akwai Abdullahi ibn Rawaha, wanda Abdullahi ibn Rawaha, Sheikh na ji kamar ana
Na'am.
Abdullahi ibn Rawaha ɗaya ne daga cikin manya-manyan gwaraza na yaban manzan Allah, wanda shine ranan da aka shiga fathu Makkata ya zo yana yaban manzan Allah. Sai Abdullahi ibn Rawaha.
Abdullahi ibn Rawaha.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi, Sayyidina Umar, sai ya ce masa a fi haramin lahi wa bayna yaday rasulillahi, a cikin harami, A gaban manzan Allah da aka zo kana waƙa.
Sayyidina Umar. Shi'ran?
Annabi sai ya ce da'hu ya Umar, fa inna zalika ashaddu alaihim min waq'in nabal, ka bar shi ya kai Umar, wannan yaban ya fi musu sukan mashi zafi.
Sallallahu alaihi
Wanda a cikin yaban yana cewa menene, yana cewa
Khallu banil kuffar.
Khallu banil kuffari an sabilihi, ko al-yawma nadrubukum ala aqabikum.
Ala tanzilihi darban yazulu al-hama an makilihi.
Darban yuzilu al-hama an makilihi wa yuzilu al-khalila an khalilihi. Wanda baitoci ne waɗanda su ma suna da. Akwai Abdullahi ibn Zab'ari radiyallahu anhu, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin gwaraza na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma yana daga cikin manya-manyan gwanannun mawaƙan mushrikai, wanda shi ma ya yi baitoci, a cikin baitocin ya zambaci manzan Allah.
Hasbunallah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to jininsa ya halatta duk yanda aka gan shi. Ya ji labari, to shikenan shi ma sai ya ɓuya ya zo a sace da baitoci domin ya fanshi kansa. Mana arruqadu balabilun wa humumu wallailu mu'talijur rawaki bahimu mimma atani anna Ahmada lamani fihi fabittu ka'annani mahmumu ya khaira man hamalat ala awsaliha iranatun sarhul yadaini ghashumu. Yayi waɗannan baitocin yana ce mimma atani, labarin da ya zo min, anna Ahmada lamani, Ya ambaci sunan annabi, ya ce duk yanda aka ganni hukunci ya hau kaina. Ya ce fa bittu, sai na kwana, ka annani mahamumu, kamar dan mutu saboda tsaban zazzaɓi da ciwo. Ya khaira man hamalat ala awsaliha. Yayi maganganu dai na yabawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma haka irinsa Ka'ab ibn Zuhair yayi shi ma mai Banat Su'adu, wanda mafi yawa daga cikin mawaka sun bi uslubin Banat Su'adu, kaman Busiri yana da shi, shi ma Nabahani yana da shi, naga Ahmad Shauki ma yana da shi, sai dai shi Sheikhul Islam Shehu Ibrahim da ke shaƙu rukun dum ne, to duka idan ka je da ka ga lahajan su Banat Su'adu kowanne kawai. Walakin nahum qad gadaru Mutaraddama, wanda shi ma a ciki yana umbitu anna rasulallahi au'adani wal afu inda rasulillahi ma'mulu.
mutaraddama.
An ban labari cewa annabi ya ce duk yanda aka ganni hukunci ya hau kaina, na san kuma afuwa a gurin manzon Allah abu ne wanda an saba da shi. Innar rasula la nurun yustada'u bihi wa sarimun min suyufillahi maslulu, wanda an ce ma ya ce ne wa sarimun min suyufil hindi, sai annabi ya ce masa ya gyara, ya ce min suyufillahi maslulu. A wannan shine kalmomin da zan ɗan yi ta'aliki dangane da abubuwan da shekunai suka gabatar. Zan kuma mayar da abun magana zuwa ga Sheikh Muhammad Nasir, Nasiru Sunnatul Muhammadiyya. Akramakallahu, fal tatafaddal mashkura.
Na'am, to alhamdulillah, Allah ya saka alkhairi. Sheikh Junaid, Allah ya saka alkhairi. Wannan baitoci da ka rera mana da kuma mun ji mawaka masu yaban manzan Allah tun a zamanin Annabi Muhammadu, tun da kansu Hassan ibn Sabitin har zuwa kansu wato Ka'ab ibn Zuhair da irin su Abdullahi ibn Rawaha da sauran masu yaban manzan Allah sallama, wanda su al-Imam al-Busiri suka kwaikwayi wa innan suka zo suke rera mana, irin su Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani, wanda Sheikh Abdul Fathi Assani At-Tijjani Zakin Faida ya rero mana daga cikin kasidunsa, wanda duk wanda ya je wajbil madinati talka thamma karima khairul wara nasaban wa akrama khima, wanda wannan baitoci ne wanda suke da kaji kasan cewa mai faɗin su yana da wani alaka da hadara muhammadiyya na kai tsaye. To har izuwa kan shi al-Imam al-Busiri, zuwa kan maulanmu Shakur Kundum Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To abinda dan ƙara akai shine wato bayanin da muka yi cewa shi Annabi sallama abin yabo ne tuntuni, kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai bar wani abu ya shawwaha fuskar sayyidina Rasulullah sallama ba. Kowa sai dai ya faɗi alkhairi akan Annabi Muhammadu, da makiya da masoya, kowa alkhairi yake faɗi akan manzon Allah. Kuma har a wannan zamanin ai wanda suke kafirai masu adalci sukan yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan muka ce za mu ɗauko yabo, ana iya samun malami ɗaya kamar irin Maulan Mashi Ibrahim ya yabi manzon Allah da baitoti sama da baiti 14,000. Wayannan baitocin an tara su ne diwani diwani diwani, littafi kaza littafi kaza. Irin su Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani sai da aka fara ce mishi Khatimatu Muddahir Rasul, irin su Sheikh al-Imam al-Busiri, irin su Imam al-Fazazi, ga sunan su al-Imam al-Yasu'i da makamantansu, sun yabi annabi da yaban da ba shi da iyaka. To amma abin da zai baku mamaki, tun a zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam Allah bai bar wata halitta ta iya cutar da manzon Allah ba, da kafirinsu da mumininsu, cutar wanda zai zamto har yayi sarayani wanda za a ga wannan cutar wanda ta hakika ne, sai an ga ƙarya a cikinsu. Shi yasa Allah yake cewa wajahadu biha wastaikanataha anfusuhum zulman wa uluwan. Sun tabbatar da gaskiyan Annabi Muhammadu, sun tabbatar da gaskiyan aikensa, amma zuciyarsu tana ƙiyayya ne sai da zalunci da girman kai. Ba za mu rankwafawa gaskiya ba, ba za mu sallama masa ba, la'alla ko dan kallon shugabanci ko kallon wasu abubuwa makamantan wannan. Amma idan muka duba shi ɗin nan shine al'amin, tun kafin zuwan musulunci sai da shekara 40 duk inda ya je ana ce radina bil amin, radina bil amin, radina bil amin, har bayan musuluncin ya shekara 13, amma kuma ajiyan wanda ba musulman ba a hannun Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wannan zamanin aka samu masu yaban manzo Allah sallama, kamar ɗaya daga cikin masu yabo wanda ana ce mishi Jack Shamas, wanda ya yabi Annabi Muhammadu da wasu irin baitoti wanda abun mamaki a zamanin yanzu ba kowane musulmi bane ma zai iya yadda da wa'innan baitotin sai in ya samu kamshin san manzon Allah. Za mu karanta wasu baitoci na wasu Kirista guda biyu wanda suka faɗi alkhairi akan manzon Allah sallama. Shin ka kwatanta kanka in kai musulmi ne, shin sun fi ka girmama annabi ko ka fi su girmama annabi?
Shin ka yarda da annabi kamar yadda su a haka suke kallon manzon Allah da irin wannan kallon, ko kana gani sun kware ka a haka su ba su ma samu albarkacin musuluncin ba, amma ka ji yadda suke girma manzon Allah? Domin Allah yana magana da harcen gaskiya a kansu, su ɗin su tabbatar da gaskiya. Shine Allah subhanahu wataala yake nuna mana wa shahida shahidin min ahliha ko shahida shahidin min bani Isra'ila ala mislihi, wa ana samun shaida daga iyalan wanda suke suna karyata gaskiya amma za su tabbatar da gaskiya. To wannan Jack ɗin nan a cikin waƙoƙinsa da yi na manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa yamamtu tahal mursalur ruhani wa yujillu taha ash-sha'irun nasrani. Yana cewa na zo gidan manzon Allah sallallahu da yabo wanda yake shi annabi ne wanda Allah ya turo shi daga ruhi mai tsarki Sayyidina Jibril, kuma ina da yaƙini manzon Allah sallama zai girmama mawaƙi ko da a ce ba nasare ne idan ya zo ce zai bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Yace ya khatimar rusul muwashshahi bil huda wa rasul nablin wa rasul nablun shamihil bunyani. Yana cewa ya wanda yake shine cikamakin annabawa annabi Muhammadu, wanda Allah ya masa haske ya kewaye shi da shari'a, kuma shine manzo wanda yake jagora wanda yake ya gina addinin musulunci gini mafi ɗaukaka. To can da ya ci gaba da yabo wa annabi Muhammadu sallama sai ya faɗi wasu kalmomi wanda duk wanda zuciyarsa akwai soyayyar manzo Allah sai ya ji kaman jini ne yake ɗiga a cikin zuciyarsa. Yake cewa ana muslimun lillahi amri fi duna wa mufakhirun bil muslimi al mi'wani wa idza qara'tum lirrasuli tahiyatan faltaqra'uhu tahiyatan nasrani Allahu akbar ya rasulu fasir bina nahwa shumukhi wa qiblatal imani. Yake cewa na sallama wa Allah dukkanin lamari na nan duniya, kuma ina alfahari da musulmai wanda suke taimakon junansu. Suke cewa ya ku musulmai, idan kun je raudan manzan Allah kuke karantawa annabi Muhammadu gaisuwa irin na girmamawa wanda musulmi suke wa annabi Muhammadu, to ku karanta masa ku ce ga wani banasare ne, kirista ne, amma yana gaida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace Allahu akbar ya rasulu fasirbina, Allah ka girmama girmanka ya kai ya shugaba annabi Muhammadu, ka tafi da mu zuwa ga ashamuh, hadara mafi ɗaukaka wanda ita ce ƙiblatal imani, ƙibla na imani. Daga ciki na cewa intaha unwani fa inni sha'irun ashiqan nakhila wa suratal insani mahma madahtuka ya rasulu fa innakum fawqa al-madihi wa fawqa kulli bayani. Yace ya rasulullahi, idan har wato unwani na waƙa yasa na ɗimauce ban iya kai gaci ba, to koma ya ne mutane ku sani ni mawaki ne, ina kuma kwaɗayi in ga ina begen dabinai na garin Madina, sannan kuma ina son in ga ana karanta suratul insani, suratul insan hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura wa lam yakun shay'an madhkura, da ka ji dai duka dai wannan. Yace mahma madahtuka ya rasulu, annabi koyaushe aka ji ina faɗin kalmomi ne yabanka ya rasulullahi sallama, fa innakum fawqa al-madihi, darajan ku gaba yake da mai yabo din, wa fawqa kulli bayani, duk bayanin da wani mai yabo zai yi, inji wannan kafiri, afwan kirista, yake cewa duk bayanin da wani mai yabo zai yi, to hadaran shugaba ta wuce wannan mukamin. Lam tufliha dunya bi kasri aqidatin waddinu yarfulu burdatal qur'ani. To wannan ɗaya daga cikin mawaka kenan wanda suke banasari. To sai kuma baiti na ƙarshe wanda shi ma wannan wani mawaki ne wanda yake ba musulmi ba ne, kirista ne, wanda ana ce mishi George Silsti. Wannan George din yayi waƙa wanda muna ji kullum daga bakin shi Alfati yana rera mana, yana ce al aqbalta kal fajri waddaha al asariri yafidu wajhuka bin na'ma'i wan nuri ala jabinika fajrul haqqi munbalijun wa fi yadayka maqalidul maqadiri. Yana cewa ya rasulullahi aqbalta kal fajri, annabi ka fuskanto yanda ka san alfijir yake ketowa, duhu ya game duniya, sai gashi ka zo ka kawo haske. Waddaha al asariri, gashi mai hasken goshi. Al asarir shine ana nufin wa'innan tattaran naɗin goshi. To kai kuma ya rasulullahi naka waddahni yafi komi haske sallallahu alaihi wasallam. Yafidu wajhuka bin na'ma'i wan nuri, fuskarka tana wato tumbuɗi, tana miƙo kyauta, tana Kwararo haske da ni'imomi. Ala jabinika fajrul haqqi munbalijin, duk wanda ya kalli goshinka ya Rasulullahi ya tabbata kai mai gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallama. Wa fi yadayka maqalidul maqadiri, a hannayenka hagu da dama ya Rasulullahi Allah ya aje makullin dukkanin kuduran Ubangiji, duka hagu da damanka ya Rasulullahi. Wannan fa ba musulmi ba ne ke faɗi, wannan kirista ne, baicinsa ne yake faɗi can ƙarshe. Ya sayyidi ya Rasulullahi ma'ziratan idza ka ba fika tibyani wa ta'biri ma za uwaffika min haqqin wa takrimatin wa anta ta'lu madazanni wa taqdiri ko wa ta'biri. Yace ya Rasulullahi, ina neman hanzari gare ka ya Rasulullahi, idan har garin yabanka ya zamto harshe na ya dakushe, bayani ban iya fidda hakikaninka ba, fassarar da zan yi bai iya faɗin darajanka ba, ma za uwaffika, to ai annabi ka ɗimautar da ni, ni awa da zan iya baka haƙƙinka min haƙƙin na haƙƙinka wa takrimatin da girmama ka, wa anta ta'alu madazanni, wallahi annabi ka ƙure tunanina, wa takdiri ka ƙure dukkanin zatona, ka ƙure dukkanin abin da zan kaddara. Wannan kuma ba iya shi ba ne, komin iliminka da komin saninka, manzo Allah gaba yake da tunaninka, annabi sallama gaba yake da dukkanin abin da zaka hararo, annabi sallama gaba yake da dukkanin ilimin da zaka karanto, gaba yake da dukkanin abin da aka rubuta, dukkanin littattafan da aka sattara, domin shi manzo Allah sallama yana gaba ne da dukkanin samu wa'innan littattafan, daga madadinsa ake samu na abin da ake samu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sheikh Muhammad Nasir, Allah ya saka da alkhairi. Ka zuba mana abubuwa masu kama zuciya sosai. Wato wannan baitoci ne wanda Kirista ne yayi yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya kuma shine abin da abokin gaba ma yayi shaida a kai. To muna musu fatan san annabi da suke yi ya musu amfani.
Insha Allah.
San annabi yakan amfanar da wanda ma ba musulmi ba, kamar yadda za mu gani cikin Abu Lahab da makamantansu. Allah ya saka da
Rayayyensu kuma Allah masu tukuici da musulunci.
Rayayyensu kuma Allah ya musu tukuici da musulunci. Amin. Da mu koma zuwa ga Sheikh Abdul Fathi. Akramakallahu faltatafaddal mashkura.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka da alkhairi. Kusan zan iya cewa umsiya an faɗi dukkan abin da ya kamata a faɗa. Wato domin lamari na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi Muhammad Nasir Dazi yake faɗa ne a baitin da yake kawo, ya Mustafa min qabl nash'ati adamin wal kaunu lam yuftah lahu ighlaqu ayarumu makhluqun thana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al khallaqu. To me wani mawaki zai faɗa ko me wani sha'iri ko me wani yabo bayan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya gama gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kambamawa, na darajawa? Kamar da yadda muka sani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabo iri iri. Daga cikin irin yabon da Ubangiji yake masa, yakan gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a dunkule, jumla ake cewa ko jumlatan duka?
Jimilla Hausa, jumlatan Larabci.
Yawa, to shine yakan ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kana kan wani ɗabi'a, kana kan wata tada, wani hali wanda yake na girma, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin halinsa, musamman shi dama ta yadda ake gane, yadda malamai suka faɗa, wato malaman sanin halin ɗan adam sukan ce abin da yake bayyana halin mutum mukaminsa ne. To idan aka zo aka ga mutum yana da wani mukami wanda ya yi abin da ya daidai da mukamin, to sometimes ma bai fiye burgewa ba, sai in ya yi abin da yake na jin tausayi ne, na jin kai, kuma ƙasa da mukaminsa akwai wanda za su yi masa, to sai a jinjina wa mukamin. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in an lura da dukkan ɗabi'unsa, yanda ranar muka faɗa, sayyidina Umaru yana faɗa, laulam tujalis illa kufan ilaika ma jalastana. Annabi da sai da irin mutum irin ka zaka zauna, duk cikin mu waye irin ka, waye sa'anka, ba za ka zauna da mu ba. Walau lam tanka illa kufuwan ilaika ma nakahta ilaina, da annabi sai da irin ka zaka aura, ƴaƴan mu ba su kai su aure ka ba. Haka kuma ƴaƴanka ya Rasulullahi ba mu kai ka ɗauka ka ba mu ba. Amma walakin naka nakahtana wa jalastana wa wakaltana wa rakibta himara wa abduka khalfak tawadu'an minka ya sayyidi ya Rasulullahi. Ya ce annabi ka zauna da mu, ka ci abinci tare da mu, ka hau jaki, ka ɗora bawanka a kai, dukkan wannan abin ya Rasulullahi ka yi shi ne saboda tawadu. Sannan kuma sayyidina Umaru yana faɗa, yana cewa wato yanda yake wani magana, Akan wannan, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Akwai hadisin da zai Sayyidina Umar yake jawowa ya gudu mun, wanda yake magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin ɗaukakanka, ya ce ya kai laqad balaga min fadilatika, ya kai cikin girman ka ya rasulullahi, an ba a saka Allahu akhiral anbiya'i, Allah ya turo ka ƙarshen annabawa, amma wahina zakaraka zakaraka awwalahu, da ya tashi ambatanka sai ya ambace ka kuma kai ne a farko.
Wa minka kenan.
Eh, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. Kaga su biyar ɗin nan, amma sai aka fara kawo annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ta yadda zaka gane abin ana so a kawo manzo Allah na farko ne, ai da Allah ya ce wa minka sai ya ce wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa, sai kawo su ala tartibi, sai ya ce wa Isa ibn Maryama, wanda kuma mun sani daga Isa ibn Maryama ne sai aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kowanne aka bar shi a mukamin sa, wanda da an ce daga annabi Isa sai manzo Allah, sai aka ɗauko annabi sai aka ce wa minka, sai aka fara lissafi kuma Eh, wa minka Da damiri sallallahu alaihi wasallam.
Girmamawa kuma. La ilaha illallah.
Shine yake cewa laqad balaga min fadilatika anna ahlan nari wa hum baina atbaqiha yu'azzabuna yatamannawna an yakunu qad ata'uk yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Suna cewa ya kai girman ka ya rasulullahi, mutane yan wuta suna cikin wuta suna burin ina ma mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa ya laitana, ya kaitan mu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma mun bi Allah mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abin da yake gwada mana yadda sahabbai, manzurin kallon da sahabbai suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya sha bamban da kallon da yawa daga cikin musulmi yau da suke wa manzon Allah. Mutum ne yana la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana da awan yana sallah, amma zaka ga yana waɗansu irin maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da sahabban manzon Allah suna nan zai yi wannan magana a gaban su, ko ba su iya ɗaukan hukunci a kansa ba, za su haɗi rai su mutu saboda ganin girman manzon Allah. Da haka yan uwa muke jawo hankalin yan uwa da nasiha irin wannan umsiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dole ne mu san yanayin da za mu dinga mu'amalantar lamarin janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara mana kusanci da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa
Alaikum salam wa rahmatullah. To alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, wai Hausawa suna cewa haushin daɗi karewa, laifin daɗi ko karewa. To alhamdulillah mun ji irin jawaban Sheikh Abdul Fati wanda ya kawo mana, wanda alhamdulillah rabbil alamin babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Kuma mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara gode ma Allah, sabila da shi san annabi sallallahu alaihi wasallama taska ne na Ubangiji da yake ba mu wanda yake so, wanda Allah yake son sa. Kamar Maulan Sheikh Tahiru Bauchi yana cewa duk abin da wani ya fika da shi, to kai ƙoƙarin ka fi shi da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya fika da abin duniya, to kai ka fi shi da san manzon Allah.
Ala jalisil muqtar.
Idan mutum ya fika da mulki, ka fi shi san manzon Allah. Idan mutum ya fika da ɗaukaka, ka fi shi san manzon Allah To alal hakika abin da yake kai mutum zuwa ga darajatul muhabba na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine mutum ya zamanto ya lazimci annabi a cikin zuciyansa, ma'ana ya kama annabi da gaske, yana tuna sabila da almahabbatu dawamu zikir bil mahbub.
Sallallahu alaihi
Soyayya shine ko da yaushe kana tuna wanda kake so, ma'ana ka saka annabi a cikin zuciyanka, kana tunawa da shi, kana kewansa, kana shauƙinsa. Duk da idan za a duba soyayya ɗin da a ga mataki ne daban-daban, kuma kowa yana yin soyayya ne da kuma tafiya cikin muhabban manzan Allah gwargwadon matakin da yake. Liyunfika zu sa'atin ko liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. To haka kuma bayan ya lazimci annabi a cikin zuciyansa, to ya zamanto yana yawan ambatan manzan Allah wajen yawan masa salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aqrabukum ilayya yawmal qiyamati aktharukum alayya salatan. To kana yawan yi masa salati. Bayan haka kuma ka zamanto kana ƙoƙarin masalayi masa biyayya, saboda soyayyan da babu bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar tsuntsu ne da bayi da fuka-fiki, kaga babu kanda zai je, zai zamanto kawai yana guri guda ne. To idan kana son soyayyanka ta samu taraki a darajatul hubbi wa zikri, wanda Shehu yake ce salatan turakina ila zikri wal hubbi, to ya zamo dole kana kwatanta bibiya da kwaikwayon annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbahu hadha la'amri fil qiyas shani'u law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga lazimi ne na in kana son soyayyanka ta zamo cikakkiya, ta amfane ka, ta sadar da kai, ta maka cikakken amfani, to ya zamanto kana ƙoƙarin wa ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan idan muka duba Sheikh Abdul Qadir Jilani yana wasiya ma ɗansa Musa, ya ce ya Musa, diri ilal haqqi bi janahayil kitabi was sunnah. In da ka je gurin Allah to ka riki fuka-fiki guda biyu na Alqur'ani da sunnan manzon Allah, sai ka je gurin Allah da shi. Ma'ana idan ka riƙe igiyan Allah wanda ya turo Annabi Muhammadu da shi, to ka riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnan manzon Allah kuma riƙe shi ya jamma'a abubuwa: riƙe manzon Allah, riƙe sahabbansa, riƙe iyalansa, ganin girman annabi fiye da kowane irin abu, hatta biyayyan da za ka yi ma annabin ka nuna ya gaza a haƙƙin da annabi ya cancanta ka bi shi.
Dama ya gaza din.
Ya gaza din. Mutum yana tazahur da haka, kar mutum yana jin cewa "Ah, ni ahli sunna ne, sunna annabi ya ce min nan."
Eh, dole ya shiga aljanna.
Ai shi sunna kamar misali a ce wato sunna bibiyan a cikin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna bata shige kaman a ce ruwa ne zaka sha, kana jin tsananin kishin ruwa, sai aka kawo ga mai sanyi kalau ga kuma mai sanyi sanyi. Mai sanyi kalau shine soyayya tare da ɗabbaka sunna, shi kuma mai sanyi sanyi shine soyayyan koda babu biyayya. Idan dai ka sha kowanne zai kawar maka da kishinka. To shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin sunnansa ba sai kana masa gori ko kana nuna cewa iya abin da ka wadata da shi ba kenan. Kamar yadda Abul Haris al-Muhasibi yake cewa alhubbu huwa mailuka bi kulliyatika ila mahbubik wa itharatihi an nafsik wa izhari ajazika fi haqqihi. Ka karkata da kai da kayanka duk zuwa ga wanda kake so, ka zaɓe shi akan kanka. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Sannan kullum kana nuna ka gaza, kana roƙon Allah ya baka kamala na soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, za mu tsaya a nan insha Allahu, za mu ba ma Sheikh Nasir ya mana addu'a, sai kuma Allah Ubangiji ya sada mu a zama na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallah, mana addu'a.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alal haqiqa zan yi addu'a, mi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya amsa.
Allah ya saka da
Masoya su yi wa Annabi salati.
Ta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidil abrar wa zainil mursalin al akhyar wa akrami man azlama alaihi al-layl wa ashraqa alaihi an-nahar.
Amin. Amin.
Allah Ubangiji ya kara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdul Fatih, Allah ya sada mu a zama na gaba.
Amin, saboda Annabi, insha Allah.
Shukran jazilan, barakallahu.